Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni ne naku Umar S. Calypso da kuka fi sani da Calypso Prime Ministry. A yau da fushi ba na zo, gaskiyar magana. Ba don komai yasa na ce bari dai in samu in yi bidiyon nan ba sai dan dalili guda ɗaya, shine an san ni a kai kuma akwai wanda suke da sha'awan hakan. Amma ba da ba haka ba da ba zan yi ba. Kuma da zan ce za ku daɗe ku ga videos ɗina ba, maybe sai ku dinga gani sau ɗaya a wata. A taƙaice ina da abin yi, ko in ce abubuwan yi da yawa. To kuma abu ne da na sa zuciya na cewa bari na yi na amfani da al'umma sakamakon halin da ake ciki. To akan haka wasu sun raina, wasu suna zagi, wasu suna faɗa ba kyau, har ta kai da a gida ma yadda aka magana ranar akan cewa ma daina mana. To sai na ga cewa akwai masu buƙata da yawa, duk da dai bai zama lallai suna nuna buƙatansu ba, akwai kuma masu buƙata wanda kuma suna nuna suna buƙata. A baya na yi bidiyo, ko in ce na yi videos da yawa. Bidiyo ɗaya ne kawai a bidiyo na na san ya yi trending sosai a YouTube, shine bidiyon da na yi na alamar arziki a tafin hannu. Wanda a yanzu ina ganin ma ba a kai mutum 100,000 ba, an kusa kaiwa wanda suka kalli bidiyon. To amma bayan shi sai ƙalilan daga wasu bidiyon karatun tafin hannun suka ɗan samu views sosai, wasu 10,000, wasu 20,000, wasu ƙasa da haka. Amma da na shigo karatun burji da kuma irin bidiyon da na yi a baya a wannan Your Chinese Astrology, duka bidiyon da na yi a wannan littafin na karatun tafin hannu, ba bidiyon da nake da mutum 5,000 da suka kalla. Da kuma na koma na ga subscribers ɗina a YouTube ɗin, sai na ga ina da mutum wajen 9,000 wanda suka subscribe, ko in ce 8,000, aƙalla 8,000 zuwa 9,000. Sai na ce a'a, ya za ina da mutum 9,000 kun yi subscribing? Duk wanda ya zo mun subscribing ya zo ne don me? Don ya dinga amfanuwa, ya dinga ƙaruwa ne. Ba wai don kawai yayi ne don kawai bai da abin yi ba ne, a'a, sai don kawai yana da sha'awar ya dinga kallon videos ɗina. Hakan na ƙara min ƙarfin gwiwa. To sai yanzu in na yi bidiyo na yi posting a sati ɗaya, sati biyu, sai in ga wai mutum 300, 400 ne suka kalli bidiyon, wani bidiyon ma baya kaiwa haka. Idan na kalli like kuma sai in ga like ɗin ma ba sa wuce, ba a kaiwa ma mutum 100 wanda suka yi liking. Gaskiya hakan na mun ciwo. Zan so in so samu ne, in dai ka kalli bidiyo na ka mun liking, in dai ka kalle shi to ka yi liking. Hakan ba don komai ba sai dai yana ƙara min ƙarfin gwiwa, kuma yana ƙara sa, kamar a ce misali shago ne ka buɗe, da ka buɗe shago kana siyar da kaya a shagonka, to duk wanda zai zo ya taya kayanka ba tare da ya siya ba zai kashe ma jiki ne. Wannan ya zo ya taya bai siya ba, wannan ya taya bai siya, wannan ya taya bai siya ba. Idan mutum 10 suka zo a rana suka taya, mutum biyu ne kawai suka siya, dole aka dinga jin ba daɗi a zuciyanka. To kamar kamancin like ɗin da muke faɗa ku yi mana kenan. Ka zo ka taya ne kuma ka siya, wannan like ɗin da kai ka taimake mu ne, kuma mu mun taimake ka. Videos nawa za ku je ku kalla ba ku musu like wanda ba ku amfana da ilimin ba, ko kuma ba ku amfana da abin da suka yi ba? Ni to me nakan kalli videos da yawa a YouTube ko a TikTok, amma dole na kalla sai na yi liking ɗin shi. Wanda kwata-kwata na ga baya burge ni ma, in na gani wucewa nake, ba sai na buɗe na kalla ba. So idan ka ga bana burge ku kuma baka jin daɗin abin da nake, ka wuce kawai. Amma har idan kuna so in ci gaba da yi, in gama littafin nan na Zodiac Sign ɗin nan da nake bayani akan burjai, in ƙara shigowa da wani, in ƙara shigowa da wani, akwai ilimi da yawa da za a amfana. Amma idan tun a yanzu kuna dunƙushe ni, to zan ajiye shi ne kawai a gefe, in ci gaba da hidindimun rayuwa na, in ci gaba da uzurkan gabana, in ci gaba da abubuwan da nake. Wannan shine gaskiyar magana. Ina da aikin da duk wata ana biya na. Bayan haka kuma ina da wasu ayyukan da ina samun kuɗi da su kusan kullum. So amma dan na zo yanzu a haka duk zan squeezing abubuwan da nake duk na ajiye su a gefe, in fitar da lokaci in zo na yi bidiyo. Wani zubin zan yi bidiyo duka wayoyina biyu sai na sa su a flight mode saboda kiraye-kirayen waya. Wanda suke kira ta hanyar tafin hannu ba sa wuce dama wannan number da nake saka masu bi ƙarshen 07 ɗin nan. Duk wanda na ga kiran shi ta wannan, na san abin da ya danganci burji ne ko tafin hannu ko wani abin da ya san ni a kai. Amma ba iya wannan nake ba. Akwai, ina da YouTube channel sun kai guda uku, amma wasu bai zama lallai ku san cewa nawa ba ne. YouTube channel ɗina a taƙaice duka duka sun kai guda biyar a taƙaice kenan, wanda nake videos daban-daban. To amma idan a'a iya wa'incan ɗin zan daina videos in ƙarfafa a kan nan, to yana da kyau ni ma da Allah ƙarfafa ni. Idan aka kalli bidiyo a taimaka a yi liking, ina da buƙatar haka kuma ina da buƙatar a yi sharing. To na dawo kan moon ɗina. A baya mun yi karatu a kan burjin gidan takwas a ƙarabu. Idan muka gama karatu akan burjai har zuwa 12 nan, wannan shi main details ne. Idan muka gama a kai, in Allah ya yarda, ko da ba full basic videos ba, zan dinga yin some videos akai akai akan abin da ya danganci ƙara faɗaɗa sanin abin da kuma faɗaɗa sanin psychology of human nature da kuma ƙara sanin yanayin tafiyar da rayuwa ko yanayin da mutane suke a rayuwa.
Ba iya tafin hannu ba ne zai baka labarin mutum, ba iya burji ba ne, har fuska tana ba da labarin mutum. Haka zalika kuma har tauraron Allah yana ba da labari akan mutum. Yanzu za mu shiga karatu akan burjin Kausu. Kausu nari ne. Shi ne idan ka yi amfani da sunanka na wa'innan harfofi da sunan mahaifiyarka wanda nake bayani tun a baya, idan ka dinga cire da sha biyu biyu, sai zamto tara ce ta rage a ƙarshe. Ko kuma idan kana cikin wanda suke amfani da date of birth, ka kasance an haife ka a watan November, Nuwamba kenan, zuwa watan Disamba, watan ƙarshe kenan da December 21, shi November 22, in an haife ka a 22 November har zuwa lokacin da aka haifi mutum a December 21, zai kasance a wannan burjin Kausu. Da Hausa ana ce mishi narin tara, da Larabci suna ce mishi Kausu, da Hausa ana ce masa da Turanci ana ce mishi Sagittarius ko Sagittarius. Wannan a yanda aka kwatanta wuta ne, kun gane irin wutan nan ne, kamar a ce misali a ce wuta mai ci da ƙarfi, ko a ce irin wutan gobara. A yanda wasu suka siffanta kenan. A kuma siffan da ni nake amfani da shi shine da archer. Za ku ga a jikin symbols ɗin, ko in ce a jikin alamar shi wannan Kausu ɗin, wani alama ne na wani mutum, ko in ce wani mutum ne rabi rabi, kuma kamar a ce doki haka, ko ya riƙe takwafi. So shi ma wannan akwai abin da yake meaning. Duk symbols ɗin da kuka gani na jikin kowane burji yana da ma'anansa da kuma bayanin da yake. Shi wannan archer ɗin, kamar misali a ce abu ne mai ƙarfin gaske, kuma abu ne wanda is very straightforward, kamar kifiya idan ka harba tafiya take ko, to su ma masu wannan burjin haka suke, they are very straightforward. Kawakibin sayyaransu, ko in ce ƙauƙabansu, ko in ce kawakibin sayyara, ko in ce ƙauƙabai, is depend on yadda mutane suke faɗa, shine Mushtari. Da mu Turanci muna cewa Mushtari da Jupiter. Kowa san Jupiter tauraro ne wanda yake da albarka da kuma arziki a tattare da wannan tauraron. Idan muka zo lucky color ɗinsu kuma, blue, purple su ne lucky color ɗinsu. Kalan sa'arsu kenan. Misali ma muku misali da likita, idan likita ya ce ka dinga yawan cin kayan ganye, ba yana nufin cewa duk wani nau'in abinci ba shi da kyau a jikinka ba, no, yana nuna cewa kayan ganye yana da matuƙar tasiri a lafiyanka. To shine misali za ku ji muna cewa kalan su kaza. To akan wannan mutum mai ya fentin gidan shi kalan lucky color ɗin shi, ka sa kaya makamancin kalan lucky color ɗinka, musamman a ce ranar sa'arka, musamman kuma a ce duk wasu abubuwa ya zamto wa'innan colours ɗin da ake faɗa a matsayin lucky colours ɗinka na da matuƙar amfani ne a tattare da kai. Idan ka san hakan, za ka iya fahimta cewa shi lucky color ɗin is something that is very important to you. Idan muka koma kan lucky day ɗinsa, shine Thursday. Thursday shine ranar sa'arsa. Sai kuma shi wannan tauraron an kalle shi a matsayin sa'idi. Baya ban yi bayani a irin haka ba, dama na ce muku duk bidiyo zan dinga canja irin bayanan da nake. Shi sa'idi kamar a ce abu ne wanda za a kalle shi matsayin namiji ko jagora ko jigo. Haka zalika siffan wannan tauraron namiji ne. Ko da a hoto akwai siffan namiji ne, akwai tauraron da akwai siffofinsu mata ne, akwai wanda ku same su siffofin maza ne. To lokacin sa'ar ranar shi, ko in ce lokacin sa'arsa, ya fi sa'a ne lokacin rana, ko in ce da rana. Akwai irin tauraron da daddare suke da sharafi, ko in ce suke da sa'a sosai, kamar irin tarabun biyu, kun ga ai lokacin su dare ne, aƙarabu rana ne, kun ga akwai ire-iren haka. To shi wannan lokacin sa'arsa ko lokacin da yake cikan sharafinsa shi ma rana ne. Sunan Allahn da ya kamace shi shine Alkabiru Almuta'alu ƙafa 731, shine sunan Allahn da ya cancanta ya dinga ja. Yankin rayuwarsa ko gurin da zai yi rayuwa, inda rayuwar shi za ta kasance akwai inganci a gurin, shine yankin gabas, gabashin jiha, gabashin shiya, gabashin ɓangaren da yake, gabashin ƙasar da yake, gabashin duniya, gabashin yankin da yake, duk wannan gurare suka fi cancanta da shi. Sai mu dawo kuma surarsa Alƙur'ani, Suratul Shams, shine washamsu wadduhaha, sai kuma wallaili, suratul Layl. Wa'innan surori su ne surar shi na Alƙur'ani wanda ko da addu'a zai yi, ya kasance ko da sallah ka idar ma ka dinga karantawa ko ki dinga yawan karantawa. Ƙafa biyu, ƙafa uku ko ƙafa bakwai, kuma ana karanta haka ne na kwanaki 9.
In so samu ne, ka ɗibi kwanaki 9 kwanakin da kake da su, duk sallah in ka idar ka karanta 327. Capability ɗinsa, idan aka ce capability, ana nufin wanda zaman shi da kai zai fi cancanta ko zai fi dacewa ko da aure ne, shine akwai Gemini hawa'in uku, akwai Aries Himlu narin ɗaya, akwai Leo Usdu narin biyar. Wa'innan suna da kyau da su. Dama shi wuta yayi rayuwa da iska, shi wuta yayi rayuwa da wuta, shine mafi cancanta. Amma ba wai na ce sauran rayuwa da wasu ba zai yi kyau da kai ba ne, no. Idan mun zo babi a kayan fagen magana akan aure, duk da shi na aure ina so na ɗan yi shi ne just ba wai da yawa ba, ɗan yi bayani fishane, za ku iya fahimtar me nake nufi in na zo bidiyo akan wannan. Wa'inda kuma zaman shi da su yakan zama mishi damuwa shine akwai Cancer, ita ce Sirɗan ma'in huɗu, akwai Tirabun biyu Sauru, akwai kuma Virgo Tirabun shida Sumbulatu, sai kuma Capricorn Jadayu. Wa'innan ba sa wani shiri sosai ko ba su cika shiri akai akai ba. Haka zalika Aƙarabu ma ba sa shiri. Wannan shine common thing akan profile ɗinsu. Idan muka shigo kuma cikin wasu abubuwa da suka ƙunshe su, shine za ku same su suna da son hutu, ko in ce ‘'yan hutu ne. Bugu da ƙari suna da kwarjini a cikin jama'a. Sannan kuma suna samun ɗaukaka ne tun suna yarinta ko tun a yarintansu, amma sukan zo a wani nau'i na rayuwarsu su ɗan fuskanci, kamar misali zai yi shekara 50 ne a rayuwa, to lokacin da yake shekara 15 zuwa lokacin da zai shekara 20 zai samu ɗaukaka, zuwa 25 zuwa ma a ce 30. To daga shekaru 30 zuwa shekaru 40 kuma sai ya kasance ya fuskanci matsala a rayuwa. To daga shekaru irin 40, 50 zuwa irin sama sai ka samu cewa kuma ya zo ya ƙara samun ɗaukaka. Amma majority ɗaukakar su ya fi karkata lokacin yarinta ne. Sai kuma sihiri ko asiri na matuƙar tasiri a kansu, ko shafan aljanu, ko wani ciwo da ke da alaƙa da sammu ko kambun baka ko masu baki, gaskiya na tasiri a kansu. Ko mahaifiya ce, idan kina da ɗa mai wannan tauraron, ki kiyaye gaya mai baƙaƙen maganganu ko ki kiyaye faɗa mishi wasu abubuwan da zai iya tasiri a kan shi a rayuwa. Idan muka dawo kuma still yanayin tafiyan masoyansu, suna da yawan masoya, haka zalika suna da yawan maƙiya. Za ka samu a tattare da shi nan masoyin shi na tafiya da shi, nan maƙiyinsa. Su a lokaci ɗaya suna da maƙiya, lokaci ɗaya kuma suna da masoya. Idan muka shigo kuma qualities ɗinsu, abubuwan da suka sha bamban da sauran taurari, za ku same su suna da yin abu cikin nutsuwa, haka zalika suna da dogaro da kansu, haka zalika suna da rashin ɗaukar raini, ba kasafai suke iya jure baƙar magana ko abin da zai ja ma cece-kuce a kansu ba. Haka zalika suna da gaskiya, kuma suna da yawan sauye-sauyen ra'ayi ko canje-canjen ra'ayi, kuma they are very straight forward, ma'ana mutane da suke da kaifi ɗaya ko magana ɗaya. Haka zalika kuma mutanen da suke da tausasawa wajen magana ko saukar da kai, ba ma kasafai za ku ji suna yawan magana ba. Haka zalika mutanen da suke da cancanta akan yin abubuwan da ke da alaƙa ma da jagoranci ko shugabanci. Mutane kuma da suka san ya kamata, kuma mutane da suke ɗaukar abu da zafi, musamman in ya hassala su. Haka zalika mutane ne da suke da zafin nama wajen yin abu. Bugu da ƙari, wa'innan taurari sukan kasance masu nutsuwa a dai lokacin da suka kasance su kaɗai ne. Idan kuma kuna da good relationship da su, sukan kasance sukan gaya ma duk abin da ke tattare da su ko wannan ɗinsu, sirrinsu. Kuma mutane da suke da magana cikin hikima, wani maganar za ka yi masa shi ma zai fahimce ka cikin hikima. Idan muka ɗauki kuma fagen sana'a, don shi ma wannan na riga na faɗi abubuwa masu muhimmanci a kan shi a baya, karatun ba wani tsayi zai yi ba. Sana'arsa ita ce, misali a ce harkan man fetur, harkan gawayi, harkan itace. Kar ku raina wannan sana'o'in fa, wannan miliyoyin kuɗi suka samu da shi, harkan gawayi, harkan itace ɗin. Wallahi akwai wanda suka kasance kawai sun yi irin wannan sana'o'in, sun samu arziki da mugun yawa. So haka zalika harkan ƙira, maƙera kenan, harkan gwangwan ko aikin ƴan gwangwan, harka maƙera ko life coach ko entrepreneur, kasuwanci kenan, ko kuma public speaker, masu jawabi, ko wanda zaka ji an ce an ba wane speaker ko an ba wane mai magana da yawun gwamna ko shugaban ƙasa. Masu irin wannan tauraron suna da matuƙar tasiri a irin wannan fagen aikin. Sai kuma fagen siyasa, haka zalika kuma sai fagen sport na wasanni, suna tasiri a irin wannan fagen. Sai kuma entertainment, harkokin da suke da alaƙa da wasanni na nishaɗi.
Wannan abubuwa na da matuƙar amfani a tare da su ko yana da matuƙar kyau a tattare da su. To sai kuma fagen administrator field, harkan gudanarwa na ofis, sai kuma harkan public relation, abubuwan da suke da alaƙa da al'umma ko tafiyar da rayuwa tare da ko tafiyar da rayuwar al'umma, public relationship, ko kuma wasu abin da ke da alaƙa tsakanin rikici da waƴannan da samu sama musu maslaha ko maslaha. Wannan shine abubuwan da suka ƙunshi kausu a wanda ni zan fito da su kenan. Amma wai ba wai ɗan karatun da nake ko na ganin minti 15, minti 10, minti 20, ba na son bidiyo ya dinga yawa ne. Amma idan wallahi zan yi bayani akan duk abin da ya ƙunshi kowane tauraro ko in ce kowane burji 100%, bidiyon da zan dinga yi ma wani awa 5 ma yayi kaɗan. Wanda suka san ilimin sun san haka, sun san kawai ina fito da iya abubuwan da suke da mahimmanci ne kawai a matsayin ka na mai wannan tauraron ka sa a gaba. Saboda ni ma na fitar da haka ne saboda halin da ake ciki. Amma kuma maganar like ɗin nan fa da share ɗin nan fa da buƙatan hakan. Ba don komai ba, sai dai in na ga cewa mutum 10,000 sun mutum 9,000 misali sun subscribe a bidiyo na, to amma ya kamata a ce na sa mutum 10,000 da suke kallon bidiyon. Shi ne zan ji cewa eh, ina amfanarwa. Amma idan na zamto cewa ina da mutum 9,000 da suka yi subscribing, mutum 100, 200 ne suke kallon bidiyon ko 300, na gama yawa a sati a ce 500, kuma like baya wuce 80, 20, 30. To sai in ga cewa kamar ba amfana da bidiyon, sai in daina. Tunda ina da abubuwan yi da yawa. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allah ya bar mu tare.